أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 15 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya. A yau muka saba amsa tambayoyi da 'yan uwa suka aiko da shi a bisa karantarwar Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata na ƙwarai. Kamar yadda aka saba dai, ga tambayoyi a gabana, za mu karanta daga inda muka tsaya a wancan satin. Da haka wanda suka rubuto tambaya ba su ji an amsa ba, insha Allah ana nan zuwa kan tambayansu. Wanda kuma suka ji shiru, to ina ga rubutun ne ba a fahimci abin da aka rubuta ba, sai a ƙara rubutowa. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A takarda ta farko, mai takardar yake cewa neman ƙarin bayani akan tambaya ta farko. Wato wancan satin mun tambayan da muka amsa ta farko shine yake neman ƙarin bayani. Ya ce mace mai idda ta watanni, shin watannin musulunci za ta yi amfani da shi ko na boko? E, an fi so ta yi da na musulunci, amma an bata iya ba za ta iya yi da na boko insha Allah. Wannan ba wani matsala ba ne. Mun yi bayanin idda kala-kala ko muka ce idda ya kasu kashi biyu. Akwai idda na mutuwa, shine wanda ake yin wata 4 da kwana 10 kamar yadda aya ta zo. Akwai kuma idda na saki, wanda aka ce shine ya kasu kashi-kashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wa'inda aka sake su suka rabu da mazajensu za su zauna har tsawon jini uku. Shine muka ce to akwai wanda za ta yi wata 3, akwai wanda za ta yi jini 3, akwai wanda ma za ta wuce wata 3. Na farko muka ce wacce take yin jinin al'ada, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce jini 3. Lokacin da ta yi jini 3 shikenan, ba ruwanta da irgen watanni, jinin aka ce kuma shi ya fi rinjaye. Wacce za ta irga wata ita ce wacce ba ta jinin al'ada, ko dai ba ta fara jinin al'adan ba aka yi mata aure, ko kuma a'a tsufa, ko kuma a'a saboda wani ciwo, to wannan sai ta irga watanni. Shine Allah madaukakin sarki ya faɗa muka kawo a cikin suratul Talaq ko wallahi ya isna min al mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Sai kuma mai ciki, ita kuma iddanta bai da adadi, kawai ran da ta haifa cikin shine ranan da ta gama idda. Shine wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. To wanda za su yi irgen wata su ne wacce bata fara jinin al'ada ba, ko wacce ba ta jinin al'ada, ko kuma wacce tsufa ya zo, ko kuma wacce tana jinin al'adan daga baya saboda ciwo sai ya ɗauke, to wannan watanni za ta yi amfani da shi. Amma wacce take jinin al'ada in an sake ta za ta irga da jinin al'adan ne, ba watannin za ta irga ba. Wallahu ta'ala a'lam. To za ta iya yi da na musulunci, Muharram, Safar har zuwa Zulhijja, kuma za ta iya yi da na boko, babu wani mushkila a cikin insha Allahu. Amma an fi so in so samu ne a yi da na musulunci din. Sai takarda ta biyu, a mai tambaya ke ce assalamu alaikum, ingantattun tahiya guda nawa ne? Malam ai mana bayani a kai. Ingantattun tahiya, Imamu Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullah, wanda ya littafin Bulugul Maram, wanda ya sharhin Sahihul Bukhari, Fathul Bari, yake cewa sahabbai guda 24 suka rawaito tahiya daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kowanne da lafazi daban-daban, kowanne da lafazi daban-daban. Amma malamai sun tattaro lafuzza a cikinsu wanda ya fi inganta.
Aka tattaro lafuzza kaman guda biyar insha Allahu. Bari mu duba cikin sifatu salatin nabi min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. A tahiyan farko akwai tahiya na Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara yadda a gare shi, wanda shi ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tashahhuda. Yake cewa a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya koya min tahiya da kanshi. Kaffi baina kaffaihi, ya ce hannuwana suna hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kama ni haka. Kama yu'allimuni surata min alquran, kamar yadda yake koya min sura a cikin Qur'ani, haka manzon Allah ya kama hannuna sallallahu alaihi wasallama ya koya min yadda ake tahiya. To sai ya kawo mana sigan tahiyar da ya koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wannan ita ce tahiyar da ya koya daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma hadisi ne ingantacce, Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. To in mutum ya karanta wannan a tahiya yayi, babu komai. Dama gaisuwa ne kake wa Allah Maɗaukakin sarki da jinjina da ban girma da kuma addu'a da salati da sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce tahiya ta Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Sai tahiyan Abdullahi bin Abbas, dukkan su sahabbai ne manya-manya na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna tashahhuda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koyar da mu tahiya. Shi ma sai ce kama yu'allimuna surata min alquran, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake koya mana sura ta alqur'ani, kamar haka yake koya mana tahiya. Shi kuma tahiyan da Abdullahi bin Abbas ya ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ga ta nan: at-tahiyyatul mubarakat as-salawatu at-tayyibat lillahi, salamun alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamun alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Shi kuma ga yanda ya koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka idan kai ta Abdullahi bin Mas'ud kayi daidai, in kai ta Abdullahi bin Abbas kayi daidai. Sai tahiya ta uku daga Abdullahi bin Umar, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi game da tahiya, sai ya ce mana attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Ya ce wa zittu fiha, Abdullahi bin Umar ya ce ni sai na ƙara a ciki wa barakatuhu. Ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai koya mun bai ce wa barakatuhu ba, amma ni da na zo yi sai na ƙara na ce wa barakatuhu. Kaga irin adalci na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da sunnan da suka koyar da mu mu riko da shi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To wannan ita ce mafi ƙarancin tahiya, kuma ita aka fi, ita aka saba yi. To wannan shine sahabi na uku da ya ji tahiya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabi na huɗu, Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama yake ce mana idan ɗayan ku ya zauna a raka'a ta biyu, to ga abin da ɗaya daga cikin ku zai faɗa. Ya ce attahiyyatu ɗayyibatu as-salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga shi kuma tahiyar da ya ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga tahiya ta huɗu kenan. Sai tahiya ta biyar daga Umar bin Khattab, na biyu daga cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Sayyidina Umar sai ya ce kana ya kasance in zai yi tahiya, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce mana attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Yace haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu tahiya. To kaga nan malam ya kawo mana misalan tahiya kala biyar.
To duk wanda kai, kar ka damu, insha Allahu za a samu lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka tahiyoyin suna da yawa. Ibnu Hajar ya ce sahabbai kusan guda 24 suka rawaito da kuma lafazi daban-daban daban. Yanzu za mu ci kowanne akwai bambanci tsakanin tahiyar da ya koya daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda mutum ya yi babu komai. Wannan ana kiran shi ikhtilafu tanawwu. In ka iya su duka, to ana so in yau ka yi wannan kalan, gobe ka yi wannan, in yau ka yi wannan, gobe ka yi wannan. In baka iya ba kuma ka riƙe guda ɗaya wacce ka iya, babu laifi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai tambayan shi ta biyu ce, malam, ina yin istighfari 5,000 kowane rana, ya hukuncin shi? Yana da adadi ne? Istighfari yana daga cikin askar mutlaka, askar ɗin da ba su da adadi. Kai ma kuma ba a ce ka kayyade ma kanka ba. Kar ka ce yau zan yi guda 1000, a'a, yau zan yi abin da ya samu. In ka yi guda miliyan 1, alhamdulillah, fa ni'ima. Kar ka sake ka kayyade abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kayyade ba. Duk askar ɗin da ake so mi adadin shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi adadin. Bai bar duniya ba sai da ya gaya maka adadin. Duk wanda aka kayyade, to kar ka wuce iya nan. Amma akwai askar wanda suke a buɗe, astaghfirullah, astaghfirullah, bai da adadi. Kaga ka ce ka yi 5,000, to ko dubu nawa ka yi, alhamdulillah. Amma kuma kar ka ɗora ma kanka. Kar ka ce ni kullum zan yi guda 5,000. A'a, kullum zan yi istighfari wa Allah Maɗaukakin sarki gwargwadon abin da ya samu, shikenan ka huta. Babu laifi idan ka yi 5,000 ɗin, amma kar ka mai da shi ka'ida, kar ka mai da shi wata ka'ida. Kai ta yi, in ma ka wuce 5,000, alhamdulillah. Suna daga cikin askar wanda suke a buɗe, ba su da adadi, ba su da iyaka. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah, duk ba su da adadi. Ko yaushe in kana zaune, in kana tafiya, in kana duk abin da ba zai hana ka yin wannan azkar din ba, za ka iya yi. Astaghfirullah, musamman astaghfirullah da ake so ko yaushe mutum ya yawaita yi. Istighfari yana da falala da fa'idoji masu yawa. Istighfari yana buɗe maka duk wani ƙofa wanda ya rufe a cikin rayuwarka. Istighfari yana buɗe maka. Istighfari hanya ne na samun arziki. Istighfari hanya ne na neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Hanya ne na shiga aljanna. Hanya ne na samun lada. Istighfari yana da falala mai yawa wanda malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa akan istighfari. To don haka in mutum ya yi 5,000 babu laifi, amma kar ya mai da shi ka'ida ya ce to ni kullum sai na yi guda 5,000. To a nan ne sai a tambaye ka ce waye sa ka, waye ce ka yi, waye ce ka ƙayyade abin da za ka yi? An samu hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wata aya ta Alqur'ani ta ce kullum ka yi guda dubu kaza? Kawai ka ce abin da ya samu shikenan, alhamdulillah. In ma ka wuce haka, in ma baka kai haka ba, fa ni'ima. Amma yana daga cikin askar wanda ba su da adadi insha Allah. Wanda ya tambaya baka yi laifi ba idan ka yi guda 5,000 a yini, ko ka wuce haka ko baka kai haka ba, duka yayi insha Allah. Sai takarda ta uku. A mai tambaya ce, assalamu alaikum, nakan ji in an karanta hadisi sai a ce Sheikh bin Baz ko Sheikh Albani ya inganta hadisin. Shin dama tun asali hadisan ba ingantattu ba ne? To wannan kaka wani ilimi ne mai girma. Kaga yanzu nan misali, yanzu nan muka karanta hadisin Abdullahi bin Umar, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi tahiya, bai ce wa barakatuhu ba a wurin sallama. Shi yasa shi da ya kara sai ya ce wannan ni na kara da kaina na ce wa barakatuhu. Kuma da ya kara din sauran sahabbai ba su yi mai inkari ba, shi yasa za a yi. To shi hadisi ana gane shi ne ta hanyar abubuwa da yawa. Wannan ilimi ne mai faɗi. Misali, in aka ce hadisi ingantacce shine hadisin da ya tattaro wasu abubuwa guda biyar. Na farko, ittisalus sanad. In aka ce sanad shine silsila na hadisi, chain of narration na hadisi. An wane, an wane, an wane, an wane, a samu kuma har ya kai wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar a samu inqida'i. Misali, yanzu bari mu ɗauko isnadin da ya fi kowanne inganci a cikin isnadai yadda malamai suke rajjahawa, malaman hadisi. Imamu Shafi'i ɗalibi ne na Imamu Malik. Idan Imamu Shafi'i ya ce na ji daga Imamu Malik, sai mu ce eh, haka ne. Imamu Malik ɗalibin Nafi'u ne, shi kuma Nafi'u ɗalibin Abdullahi bin Umar ne, Abdullahi bin Umar kuma ɗalibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga guda biyar. Yanzu a shaida Imamu Shafi'i kaga shine na biyar.
Sai ya ce mana Abdullahi bin Umar ya gaya mushi, sai mu ce a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka tsallake Imamu Malik, ka tsallake Nafi, ka ce Abdullahi bin Umar, ya ina kuka rayu da shi? Kamar yanzu ne zan baku labari, sai in zo in ce muku kawai in zauna akan kujera, sai in ce Sardauna ya bani labari ya ce kaza da kaza da kaza. To haka ake gane hadisan ƙarya. Wayanda suka zo muhadara nan, ina ga akwai wani wanda ya rubuto tambaya, ya ce da Allah yana neman gafaran Dr. Mansur Isa Yalwa. Ya je ya ce ma ɗaliban shi ya yi karatu a gaban shi, amma kuma shi bai taɓa ganin shi ba sai da ya zo nan masallacin. To haka ake gane hadisan ƙarya. Yanzu kaga inda hadisai ne yake bayarwa, duk hadisan da ya faɗa a baya ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba, za a yi musu alama har sai an samu wani hanya wanda ya inganta cewa wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji, ana samun yankewa, to shikenan ba za a karɓa ba. Yanzu kaga Imamu Shafi'i tabbas ya yi rayuwa da Imamu Malik. Imamu Malik malamin shi ne. Imamu Malik kuma ya yi rayuwa da Nafi. Kaga ko Imamu Malik, Allah ya ji kanshi, in ya ce Abdullahi bin Umar ya gaya mushi, ba za a karɓi hadisin ba, saboda bai yi rayuwa da sahabbai ba, ya yi rayuwa da tabi'ai ne. To Nafi'u kuma ɗalibin Abdullahi bin Umar ne, Abdullahi bin Umar ɗalibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ake ganewa. Yanzu malamin hadisi sai ya ɗauko Imamu Shafi'i, yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu, a ina ma ya yi karatu. Sannan idan ya zo majalisin, misali wanda bai zo karatu jiya ba a nan masallacin, duk da ba a samu yin karatun ba, sai ya zo wata rana sai ya ce mana, ya ba mu ranar 19 ga wata, na zo masallacin Agga, na ji Malam Ibrahim Siddiq mai gari ya ce kaza, ya ce kaza. Sai mu ce anya kuwa ranan an yi karatu a ranan? Shi yasa ilimin hadisi babban karatu ne, karatu ne wanda ya fi kowanne wahala. Yanzu in ka ce kana zuwa wurin malami, sai an bincika tarihinka, ka yi karatu a wurin malamin da gaske ne, ka ji daga wurin shi, kuma ma ka rayu da shi, ka taɓa ganin shi, ka taɓa zuwa inda yake ka zauna ka yi karatun. To haka ake ganowa. Kaga yanzu in muka duba rayuwar Imamu Shafi'i, ai yayi karatu a wurin Imamu Malik har ya canza wasu fatawoyin shi ba. Imamu Malik kuma yayi karatu a wurin Nafi. Nafi'u shine tabi'i, tabi'i ne shi kuma ya rayu da sahabi shine Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar kuma ya rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To haka ake ganewa. Akwai ittisalus sanad, a samu can din ya haɗu da juna, kar a samu yankewa. In aka samu yankewa, to wannan hadisin za a ajiye shi har sai an nemo ya aka yi wannan ya kawo nan tukunna. In ba haka ba, hadisin ba ingantacce ba ne. Wannan shine ka'ida ta farko, ittisalus sanad. Sai abu na biyu kuma adalatun ruwat, adalcin wanda ya rawaito hadisin. Ya taɓa yin ƙarya? Za a duba, sai an binciki rayuwar shi, yana ƙarya? In yana ƙarya, za a aje hadisin shi har sai an samu na wani hanya kuma wani ya rawaito irin shi, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan a karɓa. Sannan yana bid'a? In ɗan bid'a ne, ba za a karɓa ba. Sannan shi fasiki ne, yana ƙarya, yana kaza, yana kaza, duka wannan sai an duba. Yana ƙarƙashin adalcin mai ruwayan hadisi, sai an samu duka wa'innan. Ina ga mun yi karatun Minhajul Muslim. Malam Abubakar Aljazairi, Allah ya ji kanshi, ya kawo mana misalin Imamul Bukhari. Imamul Bukhari ya tafi wurin wani malami zai je karɓan hadisi. Sai ya ga malamin ya tattaro bargon shi haka, yana so ya kamo dokin shi, sai yana nuna mishi. A wata ruwayan ma da ta zo, akuya ce yake so ya kama, sai yana nuna mata kamar akwai abinci a cikin bargon nashi, yana janyo ta. Sai Imamul Bukhari ya tsaya ya kalle shi, ya ce a wurin wannan zan yi karatu? Ya yaudari dabba ma ballantana ni. To kaga yana daga cikin adala, ya ce to wannan ba zan karɓi hadisin shi ba ko kaɗan. Zai iya mun ƙarya ya ce Annabi ya ce, kuma Annabi bai ce ba. To yana daga ciki. Sannan abu na uku shine dabdur ruwat, hadda, cikakken hadda, cikakken hadda. Dole a same ka kana da tamu dabt, cikakken hadda, ka haddace komai. Misali, mu ɗauki misalin Imamul Bukhari ɗin da muka kawo. Imamul Bukhari an taɓa gwada shi, aka ɗauko hadisai aka caccanza musu can ɗin, aka ɗauko wancan aka sa ma wannan, aka ɗauko wancan. Yana zuwa sai ya ce wa'innan ba hadisai ba ne. Aka ce me yasa ka ce ba hadisai ba ne? Sai ya gyara, ya ce to ai wannan da kuka ce an Abdullahi bin Umar, ba Abdullahi bin Umar ba ne, Abi Huraira ne ya rawaito. Wannan kuma Abdullahi bin Mas'ud ne, ba Abdullahi bin Abbas ba. Duka sai ya gyara su, ya maida su yanda ya ce to ni ga wa'inda na sani na, amma wannan wanda kuka kawo ba hadisai ba ne. To dole mai malamin hadisi ya zama yana da cikakken hadda. Sannan abu na gaba kuma a samu cewa bai saba ma sauran malaman hadisi ba. Kada malamai guda 10 su rawaito hadisi su ce Annabi ya ce, eh, Shi shi kadai sai ya rawaito ya ce annabi ya ce a'a sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sai an duba ya aka yi wa'innan guda goman suka ce eh, shi kuma ya zo ya ce a'a. Shine ake kira ashizuz a ilimin hadisi. Ka a same shi ya keɓanta, ya saba ma wa'inda suka fi shi ilimi a na hadisi. To wa'innan suna daga cikin kaɗan daga cikin hanyoyin da malaman hadisi suke bi. Shine zaka ji an ce wannan hadisin ingantacce ne, wannan ba ingantacce ba ne. Wani hadisin kuma kirkirowa ake yi ma a jingina ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan larabcin shi kanshi zaka ji akwai rakaka, ba larabci ba ne, bai yi kama da larabcin annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To duka akwai hanyoyi daban-daban daban da malamai suke gane ilimin hadisi ta hanyar abu guda biyu. Akwai ilmul hadisi riwaya, akwai ilmul hadisi diraya. Wannan mai tambaya sai ka je makaranta zaka fahimci wa'innan. Shi yasa zaka ji in aka ce a rawaito hadisi sai ka ji an ce wane ya ce hadisin ingantacce ne, saboda an yadda da shi a cikin ilimin hadisi. To wannan shine kaɗan daga cikin yanda malamai suke gane cewa lallai wannan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Amma akwai hanyoyi da yawa, wallahu ta'ala a'lam. Amma sai an je makaranta za a fahimci wannan. Amma yana daga ciki dai wanda aka fi sani shine isnadin hadisin ya kai ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan in manzon Allah ya faɗa me ya ce. To duka yana daga cikin yadda ake ganewa. Dan suna jin tsoron wani hadisi da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan kuma ya san ƙarya yake yi, ya ce ni na ce alhali ban ce ba, to ya tanaji wajen zamansa a cikin wuta tun kafin ya mutu. Shi yasa in aka ce maka hadisi ingantacce ne to kai aiki da shi, amma ana ce maka wannan hadisin ba hadisi ba ne to nisance shi. Dan in ka ce annabi ya ce to kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, kuma za ku yi shari'a a gaban Allah. Ya ce mutum ya tanaji wajen zamansa a cikin wuta tun kafin ya bar duniya. To shi yasa mutum ya yi ƙoƙari ya taƙaitu akan hadisai ingantattu da suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai an ƙirƙiro hadisai da dama na ƙarya, maudu'an hadisai wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai abu na biyu ya ce menene ingantawa a ilimin hadisi? To duka bayanin da na yi ya shiga ciki. Ingantawa shine a samu ya tattara wa'innan sharuɗa guda biyar. A samu ittisalus sanad, a samu dabdun rawi, a samu adala, a samu kuma ba a yi shizuzi ba, sannan a samu rashin illa a cikin hadisin. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ilimi ne da sai an je an zauna an koya tukunna. A nan ba zai yiwu mutum ya fahimci me ake nufi ba, dan ya zo a tambaya ne shi yasa muka amsa kawai. Takarda ta huɗu, mai tambaya yake cewa, ko take cewa kamar mace ce, assalamu alaikum malam, tambaya na shine shekara na 15 da uban yara na yana so na, amma ni kuma tausayin shi ne kawai nake ji, amma ba na son shi, ba soyayyen shi ko ɗaya a cikin zuciya na. Auren dole aka yi mun, kuma sai na haƙura na yi ma iyaye na biyayya. To yanzu da yake an samu mai tarbiyya sai take cewa da Allah malam ina so a samu a bani wata addu'a wanda zan dinga yi wanda zan samu son shi a cikin zuciya. Shi yasa iyaye a kula da yin auren dole. Kaga shekaran su wai 15 fa, amma har yanzu ba ta son shi. Shekaran su 15, kuma tana so ne a bata addu'a wanda za ta ji tana son shi a cikin zuciyarta. Kun ga shi yasa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi, to kar a yi shi. Kar a yi kawai. Mun kawo hadisi ayo kaman kwanakin ba an yi irin wannan tambayan, shi ba a yi auren ba ma, ita ta ce za a yi mata auren dole. Muka kawo hadisin wani mutumi da ya ce zai ma shi aure, ita kuma ta ce a ita ba ta son aure. Sai ya kawo karanta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ki ma mahaifinki biyayya. Sai ta ce ya manzo Allah, ba zan mishi biyayya ba har sai ka gaya mun menene haƙƙin miji akan matar shi, ko zan iya saukewa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mata haƙƙoƙin da ya hau kanta. Sai ta ce ya manzon Allah, ba zan iya sauke wannan haƙƙin ba gaskiya, lan atazawwaj. Ta ce ba zan taɓa yin aure ba ya manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kalli mahaifin ya ce to Kada ku sake ku dinga aurar da 'ya'ya sai da izinin su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, kaga ya ce kar ya mata auren dole kenan har sai tana so ta yi auren. To kaga wannan yake nuna mana babu auren dole a cikin addinin musulunci. To malama, mafi kusancin bawa lokacin da ya fi kusa da Allah Maɗaukakin sarki shine lokacin da yake sujada. Duk lokacin da kika yi sujada sai ki ce Allah Maɗaukakin sarki ya sanya miki son mijinki a cikin zuciyarki. Shikenan ki ta yi har Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So sai takarda ta biyar, mai tambaya yake ta assalamu alaikum malam, tambayoyi na farko, hadisin da ke cewa sallu khalfa man qala la ilaha illallah. To ai bai yi tambayar ba, yana ma'anan hadisin yake so koko me yake nufi? An ce kai sallah a bayan duk wanda ya ce la ilaha illallah. In baka ga yayi barna ba, in baka ga yayi shirka ba, ka zo kawai baka san wane ne mutum ba, to ba a ce ka bincika ba kafin ka bi shi sallah. Kar ka ce wane da Allah ina so a mun bayanin wane, wane ne shi, wane ne. A'a, in mutum ya zo kana mazhaban malikiya, shi yana bin mazhaban shafi'iyya ko yana bin mazhaban Hanabila, ya halatta za ka yi sallah a bayan shi. Kun yi tafiya baka san waye ba, za ka iya cewa yi mana sallah. To inda ba za ka ce ya muku sallah ba shine sai kaga ya aikata wani abu na shirka, kaga ya yi wani abu na shirka, to nan ne kawai ba za ka bi shi sallah ba, nan ne kawai ba za ka bi shi sallah ba. Amma hadisin yana magana kai sallah a bayan duk wanda ya ce la ilaha illa, amma idan bai saba ma la ilaha illallah ba, in bai yi wani abu na shirka ba, to babu laifi za ka yi sallah a bayan shi ko waye shi. Amma sai dai in yana shirka to ba za ka yi sallah a bayan shi ba. Amma duk laifin da mutum yake yi za ka iya sallah a bayan shi, babu komai, sallan ka ta yi. Sai dai abin da ya sa malaman fiqh suke cewa a nisanci hakan shine wai saboda mutum ya ga an guje shi, saboda ya gyara halin da yake yi. Ba amma ba wai in ka yi sallah a bayan shi wai sallan ba ta yi ba ne, a'a, sallah ta yi. Sai dai ana yin haka ne a ce ya kamata mutum ya zama mutumin kirki. Wani mutum yake shan giya, wanda yake neman mata, wanda yake kaza, abubuwan da aka hana gashi nan yana yi a fili kuma kowa ya san yana yi. To irin shi ne in ya zo jan sallah sai mu watse a masallaci. Me yasa aka ce haka? Ba wai in mun yi sallar a bayan shi ba ta yi ba ne, ta yi, amma saboda ya ga me yasa ake guduna sai ya gyara abin da yake yi. Amma mutum za a yi sallah, mutum shirka ne kawai ba za ka yi sallah a bayan shi ba. In ka sai shi ma sai kaga yana yi, sai kaga yana yi. Amma in kaga zo kaga mutum yana jan sallah, ko ina ne ka gan shi yana jan sallah, ka shiga kai sallanka, sallanka ta karbu. Ba ce sai ka bincika ba wannan limamin wane ne shi, me yake yi, me kaza kaza kaza. Haka ma in kai ka san abin da yake yi, to ba a ce kuma ka gaya ma wani ba, ba a ce ka gaya ma wani ba. Duka yana daga cikin bayanan da malamai suka yi a wurin limanci, saboda ka a samu rarrabuwan kai. Kai dai in ka ga yana wani abu to kar ka bi shi, yanzu hukunci ya hau kanka, ba za ka bi shi ba. Amma kar ka hana kuma sauran mutane su bi shi sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya na biyu, ce akwai mata da ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko yana nufin ta tambaye shi ne za ta kwance gashinta lokacin wankan janaba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, sai wankan biki. Wassalam. A wurin kwance kai na mata, malamai sun yi saɓani, amma abin da ya fi shine su kwance kai ɗin, su kwance gashinsu a jinin al'ada. Amma in janaba ne aka ce sai ta kwance kanta, akwai wahala, za ta yi wanka kawai. Suka ce mustahabbi ne duk matan da ta gama jinin al'ada ko kuma jinin biki, jinin haihuwa, to ana so in za ta yi wanka ta warware gashinta. Amma in na janaba ne wannan babu laifi, wannan ba sai ta kwance ba, in ba zai zama mata wahala. Amma jinin al'ada da ake wata ɗaya so ɗaya misali, to ana so in ta zo wankan jinin al'ada ta kwance gashin kanta. Haka jinin haihuwa shi ma haka ana so in ta zo wanka jini ya ɗauke to ta warware gashin kanta. Shi ma malamai suka ce mustahabbi ne, duk da akwai malaman da suka tafi akan wajibi. Ina ga in shi ne dai In kuma ba bayanin da yake buƙata ba kenan, sai ya ƙara rubutowa insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta shida, mai tambaya ke ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ce ina ma malam fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka tare da kowa ma gabaki ɗaya. A tambaya na farko, malam ni ce, to mace ne ta yi tambayan kenan. Ni ce na kwanta da daddare ban yi sallar isha'i ba, ban tashi ba sai da asuba. Sannan kuma sai ga al'ada na ta zo. Shin bayan na yi wanka zan yi sallar isha'i ne ko a'a? To wannan zaki sallar isha'i, ana binki sallar isha'i tunda har lokacin ta ya fita baki ba. Da a ce lokacin da kika zo sallar isha'i ne sai jinin al'ada ya zo, to ba za a rama wannan sallar ba. Misali yanzu sallar isha'i da muke fuskanta, mace ta yi alwala ta zo za ta yi sallah, sai ta ji alama ga jini ya zo mata, to ba za ta rama wannan sallar ba saboda jini ya zo a lokacin da lokacin sallar ya shiga. Amma misali ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, sai magariba ta zo sai jinin al'ada ya zo, kaga lokacin su ya fita, to za ta rama su. Shine kamar wannan mai tambaya da ta yi tambaya, ba ta yi sallan isha'i ba sai ta yi bacci har asuba ta yi, lokacin isha'i ya fita, yanzu ana binta wannan sallar. Kaga ko da jinin al'ada ko ba jinin al'ada ana binta wannan sallar. To wannan jinin da ya zo ba zai hana ki ramawa ba, inda lokacin sallan bai fita ba ne to da shi kenan ba za ki rama ba. Amma tun da lokacin sallah ya fita ana binki wannan sallar, za ki rama wannan sallar isha'i. Tambaya ta biyu ce, ni ce na yi alkawarin idan na samu biyan buƙata zan yi azumi guda uku, sai Allah ya biya mun buƙata, to ban samu yin azumin ba. To kaga shi yasa malamai suke hana yin alwashin nan fa, shi yasa malamai suke hanawa, suke faɗa akai annazru, alwashi ko bakance ba a so, ba a cika so ba, ba haramun ba ne, yana daga cikin nau'i na ibada mai kyau in zaka cika. Amma in ba zaka cika ba to kar ka yi, kar ka yi. Dan shine yana daga cikin azumin da ko mutum ya mutu sai an rama mushi. Saumun nadhr, azumi na alwashi, in ana bin mutum sai an rama mai wannan azumi. To kuma da Allah ya biya mata buƙata ta ce sai bata samu yin azumin ba, kuma yanzu ma ta zo kila ko saboda wani ciwo ba ta iya yin azumi, to yaya za ta yi? Ta ce za ta ciyar ne ko ya za ta yi? Eh, sai ki ciyar tun da lalura ya kama ki na rashin yin azumi. Shi yasa ana so in mutum ya yi alwashi, ya Allah in ka biya min buƙata na kaza zan yi azumi guda kaza, ko zan karanta Qur'ani, ko zan yi kaza, to ana biya maka bukatan ka, to kai maza ka cika wannan alkawarin. Kana cikawa shikenan ka samu lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. In ko kai alwashi baka cika ba to ka bar wasiya, tunda baka san lokacin da mutuwa za ta zo maka ba. Dan wannan Allah yana bin ka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani akan cika alwashi. In mutum yayi bakance yayi alkawari, shi bambancin shi da alkawari shine ka ce in aka yi maka kaza za ka yi kaza. Allah ya ce yufuna bin nadhri, na daga cikin siffofin muminai, siffofi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cika alwashi. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kuma suna jin tsoron wani ne wanda sharrin shi yake fallatsa, sharrin shi yake shafan juna. In kai ka haye amma baka yi ma iyalanka tarbiyya ba, barnan da suka yi sai ya shafe ka. Baka yi ma 'ya'yanka tarbiyya ba, kai kana kai kan kuma ka natsu, ka bauta ma Allah kamar yadda ya kamata, amma ka ƙyale iyalanka, to abin da zai same su sai ya same ka. To shine wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To kaga a nan Allah madaukakin sarki ya ce suna cika alwashi. To in mutum yayi sai ya ƙoƙari ya cika, in bai cika ba kuma ana bin shi. Ana bin shi. To abin da ya kamata sai ta ciyar, tunda wani lalura ya kama ta wanda ba za ta iya yin azumi ba, sai ta ciyar da mutum uku shikenan insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Takarda ta bakwai, mai tambaya ce assalamu alaikum malam, kayi bayani akan sallan walaha kan cewa idan mutum yayi sallan asuba bai tashi ba yana da ladan hajji da umara.
Eh, ba ni na faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya salla fi jama'atin, sai da aka yi sharaɗi, ba a gidanka ba fa. In kai sallah a gidanka ba za ka sa ko ka zauna ba za ka samu ladan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla subha fi jama'atin summa qa'ada yazkuru Allah hatta tatlu ash-shamsu summa salla raka'ataini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallan asuba a cikin jama'a sai ya zauna a inda ya yi sallah, bai tashi ba, yana ta ambatan Allah, yana ta ambatan Allah, yana ta azkar, yana ta addu'o'in shi, har sai da rana ta fito, sai ya tashi ya raka'a guda biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kasance yana da ladan hajji da umara cikakku cikakku cikakku. Shine hadisin da muka yi bayani akai, har malamai suka ce to har da mata ma sun shiga ciki. Eh, mace dama ba a ce wajibi ta zo masallaci ba, to ko a gida ita ta zauna ta yi sallah, ta zauna a wurin, za ta samu wannan ladar, kamar yadda a Sheikh bin Baz rahimahullahu ya ba da fatawa a cikin Alfatawal Muhimma. To shine tambayan shi, ina ga yake cewa to inda na zauna na tashi ko a'a, yana nufin inda na yi sallah ne. Abin da yake nufi kenan, shine asalin tambayan shi. Ya ce to malam, inda na zauna sai na tashi na koma baya inda na zauna, shin ni kuma ko ina cikin ladan? Misali ita aka idar da sallah sai mutum ya tashi ya koma baya. To malamai sun yi ikhtilaf, sun yi saɓani sosai akan mas'alar, amma abin da ya fi shine in a cikin masallacin ne babu laifi idan ka koma baya. Shi yasa kuma akwai hadisi, kaga tashi ɗin nan da an idar da sallah a tashi ka koma baya ba a so, ba a san shi. Ka tsaya ka gama askar inda ka idar da sallah, domin shi ma akwai wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya idar da sallah a inda kake din ka zauna kana azkar, to su kuma mala'iku za su dinga maka salati, suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ka gafarta mushi, ya Allah ka kai mushi rahama. Amma ana idar da sallah sai ka tashi ka bar wurin, to baka cikin wannan ladar. Shi yasa ana so ko azkar ne ka dan zauna ka yi, sai dai in Allahumma akwai matsatsi zaka iya takura ma wani, to babu laifi in ka tashi ka koma baya. Amma in ba wani uzuri ba, inda ka idar da sallah to ka tsaya kai azkar ɗinka a wurin, shine yafi, maimakon ka tashi ka koma wani wuri. In ka tashi ka koma wani wuri ka rasa ita kuma wannan falalar. Shi ma hadisi ne ingantacce, hadisin Abi Huraira wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya idar da sallah sannan bai tashi daga inda ya sallar ba yana azkar, to mala'iku ba za su gushe ba suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah kai mushi gafara, ya Allah kai mushi rahama. A wata ruwayan ma ta ce in alwalashi bata karye ba, alwalanka na karyewa kuma shikenan ba za su ci gaba da malam yuhdis, matuƙar bai samu hadasi ba, kana cikin wannan falalar. To ballantana kuma wanda ya sallan sai ya tashi daga wurin ya koma wani wuri. To kaga shi ma yana da kyau idan ka idar da sallah, in dai ba matsatsi a wurin, to ka zauna inda kai sallah ka yi azkar, shine yafi maka maimakon ka tashi ka koma wani wuri. To in a cikin masallacin da mutum ya yi sallah ne, malamai sun rinjayar da cewa insha Allah zai samu wannan ladar. Misali ya yi sallah a sahun gaba, sai tashi sai ya koma baya da asuba ya zauna har lokacin da rana ta fito din, wannan babu laifi insha Allah, babu laifi, zai samu wannan lada din. Kaga yana da bambanci da shi kuma wancan hadisin. Kaga zaka iya samun lada guda biyu in ka zauna kai azkar a wurin da kai sallah, ka samu wancan addu'a na mala'iku, sannan kuma sai ka koma wani wuri ka zauna har lokacin da rana za ta fito. Muka ce mutum ya ɗan ƙara minti 5 ko 10 a kai. Ba lokacin da suke fitowan ba ake so mutum ya tashi ya sallah, ya ɗan ƙara 'yan mintuna sai ya tashi ya sallah, sai ya zama ya samu lajan hajji da umara cikakku cikakku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai takarda ta takwas, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Malam, na yi baƙuwa ne, na ba ta ruwa ta yi sallah, kamar tambayan mace ne, a har bayan ta tafi sai na tuna cewa ruwan bai da kyau, ruwan ba na alwala ba ne. Ya zan yi? Zan kira ta ne na ce ta sake sallar ko ya zan yi? A idan ta riga ta yi sallah shikenan, ba sai ta sake ba insha Allah. Wannan shine fatawa na farko. Fatawa kuma a mazhaban mu na Malikiya shine sai ta sake sallar, za ta sake sallar. Amma tunda ta riga ta yi sallar shikenan, ba sai ta sake ba. Wallahu ta'ala a'lam, wannan shine yafi inganci. Amma a mazhaban mu na Malikiya to za ta sake wannan sallar.
Sannan kuma da ta yi bayani menene ya sa ruwan ba zai yi sallah ba. Muji yana daga cikin ruwan ɗin da ba zai yi sallah ba ko a'a. Akwai abubuwan da in ya shiga ruwa ɗin, ruwan ba zai canza ba, zai hana a yi alwala da shi ba. Akwai kuma abin da in ya shiga za a hana a yi alwala da shi. To da a ce mai tambayan ta yi bayani da mun ji wani irin ruwa ne, menene ya shiga ruwan tukunna, kafin tambayan amsan ya fi fita fili. A tambaya ta biyu ce, malam, ina baran addu'a Allah ya bani lafiya, ciwon da yake damuna, ya kuma daidaita al'amura na da ni da mijina, ya ba mu zaman lafiya. To Allah Maɗaukakin sarki ya baki lafiya da dukkan masu lalura wanda suke gida ko asibiti, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ke da mijinki lafiya da dukkan ma'aurata ma Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da su da iyalansu lafiya. Sai takarda ta tara, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Tambaya ta farko, menene hukuncin neman magani a musulunci? Wajibi ne ko kuwa ja'izi ne? To ya danganta. In cutar wacce za ta iya fita daga jikinka ne ta shiga jikin wani, to wajibi ka nemi magani, wajibi ne neman magani. Amma in cutar za ta tsaya a kanka kai kaɗai, kuma kaga za ka iya daurewa akan haka, shikenan wannan ya zama ja'izi. Ya zama ja'izi. Ja'iz shine abin da ya halatta, abin da ba dole ba, abin da ba dole ba. Wajibi kuma abin da yake dole. Idan ciwon kai kaɗai ne baya shiga jikin wani, ba za ka iya samun wani ba, to in ka ce ka dogara da Allah shikenan, imaninka ya kai haka, to shikenan babu laifi, sai ka zauna, sai ka yi ta addu'a Allah ya baka lafiya. Amma idan kuma ciwon zai iya fita daga jikinka ya shiga jikin wani, to wajibi ka nemi magani. Dan idan ka bari ya shiga jikin wani da gangan, Allah maɗaukin sarki ba zai bakka ba. Allah ba zai bakka ba. To don haka neman magani yana zama wajibi, yana zama ja'iz. Yana zama wajibi idan cutar za ta iya fita daga jikinka ta koma jikin wani. Yana iya zama ja'iz in cutar za ta tsaya a kanka ne kawai, kuma kaga za ka iya daurewa akan haka, to shikenan. Sai tambaya ta biyu, ce ni ne nike da mata biyu. Ɗaya matar duk ran da na kwana a wurinta ba na karyawa kafin in tafi wurin aiki, sabida idan na ce zan jira sai na karya zan yi latti. Shin zan iya zuwa in karya a ɗaya matar, a wurin ɗaya matar kullum, ko da ba a wurinta na kwana ba kamin in tafi aiki? Ai bawan Allah, haramun ne, haƙuri za ka yi ta yi. Sai ka shiga kicin mana, ka yi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ka shiga ka taya ta. Ta tashi kawai ta ga ka aje mata ne, maimakon ita ne za ta aje maka, sai ka tashi ka ga ka aje mata. Ce to ki tashi zan tafi aiki, ga abincinki. Ka kyauta kenan. Amma haramun ne, ba za ka je wurin waccan ka ci abinci ba in ba a wurin ta kake ba. Wannan sharaɗi kuka yi, kwana ɗaɗɗaya, kwana bibbiyu, kwana uku uku, sati ɗaɗɗaya. To wannan sharaɗin yana nan, almuslimuna ala shurutihim. In ka karya Allah zai kama ka. Har sai kun dawo kun zauna. To ke ba kya tashi da wuri, yanzu ga ta zan dinga zuwa wurinta in dinga cin abinci kullum, kin yadda? In ta ce bata yadda ba shikenan. Ke kuma ko ina ɗakin ta kin yadda in zo in ci abinci? In ta ce ta yadda, to in waccan ta ce bata yadda ba shikenan, ba za a yi ba. Sai ka zaunar da su, ku zauna ku fahimci juna. In ba haka ba sai ka zage ka dinga shiga kicin kana dafa abinci. Amma haramun ne, ba za ka yi haka ba. Za ka yi haka ba. Sai takarda ta 10, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ce menene hukuncin shafa mai domin canza fatan jiki? Yanzu aka tambayan mata ne. Haramun ne, wallahi haramun ne. Allah maɗaukakin sarki zai kama ki. Yana daga cikin alkawarin da shaidan ya yi ma Allah Maɗaukakin sarki zai sa mutane suna yi. Ya ce wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Ya ce wallahi zan ta umurtansu sai sun dinga canza halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Yana daga cikin alkawarin da shaidan ya ɗaukar mu Allah, hanyar da zai batar da mutane. Wannan haramun ne, haramun ne mutum ya canza halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya mushi.
Ya shafa mai don ya canza fatan jikin shi, shi baki ne sai ya zama fari ko da an ce maza ma suna yi, subhanallah, Allah ya kiyaye wannan. Amma mata sun fi ko haramun ne wannan. Ayan Alkur'ani ta hana haka. Duk wanda yake yi yana cikin ƙungiyar shaidan, shaidan kuma zai ja ƙungiyar shi zuwa wuta in ba a tuba ba. Allah ya samu dace. Sai tambaya na biyu. Mai tambaya yake cewa ko take cewa, ya dace mace in ana buki ta sanya gyale, ta yi shiga irin na yara, wata ma har tana cin cingam a kan titi? Dan Allah a ƙara mana nasiha. To haramun ne, haramun ne. In gyalen da za ta sa ba irin gyalen da, in dai irin gyalen da muke gani ne, to haramun ne. Wanda za a ga atamfan da kika sa ko a gani green ne ko blue ne, haramun ne, ba lullubi ba ne wannan. Duk lullubin da mace za ta sa a gane me ta sa a ciki, haramun ne, kar ta sa. Ta saba ma ayan Alqur'ani. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni aka bashi, ba shi ya ce ku yi lullubi ba. Ba shi ya ce ku yi lullubi ba. Allah ne da kanshi ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Sai da aka gaya musu siffan ma, ya ja ya rufe kafansu, ya ja ƙasa. Zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Yace ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka gaya ma matanka, doka ne na Allah, wa banatika, da 'ya'yanka mata, sannan wa nisa'il mu'minina, da sauran matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, in za su fita su sanya jalbab. Jalbab shine a sanya tun daga kai har ƙasa ya rufe jiki, shi ake nufi da jalbab, shi ake nufi da khimar, shi ake nufi da hijabi. Sannan a cikin Suratul Nur Allah madaukakin sarki ya gaya mana, wa qul lil mu'minati, shi ma umarni aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma mata muminai amma yagdudna min absarihinna, su dinga kiyaye ganinsu. Shine kaman jiya ma na yi bayani a huɗu ba, yanda haramun ne namiji ya kalli mace, haka mace haramun ne ta kalli namiji in ba da wani lalura ba, wanda ba mijinta ba, haramun ne. Yagdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, kuma su kiyaye al'auran su kasu fada zina. Wala yubdina zinatahunna, Allah ya bayyana a fili ya ce kar su bayyana kwalliyarsu, adan da suka yi, illa ma zahara minha, sai dai abin da ya bayyana. Abin da ya bayyana shine malamai suka ce hannuwa da fuska, wannan babu laifi. Wasu malamai suka ce a'a, ko ta ɗanyi kuskure, jalbab ɗin da aka ce ta sa har ƙasa sai ya ɗaga, sai kaga ta sa bulun a tamfa. Haka suke yi yanzu? Ba haka suke yi ba. Illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana. Sai Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihin, su yi ƙoƙari su lulluɓe, su sanya khimar ɗinsu akan jikinsu, su lulluɓe jikinsu in za su fita. Sai Allah ya lissafo su wane ne za a bayyana ma ado din. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw ikhwanihinna aw bani, Allah har ƙarshe. Allah madaukin sarki da ƙarshe ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wannan umarni ne na Allah madaukakin sarki, aya a cikin Suratul Ahzabi da aya a cikin Suratul Nur. To da yawa daga cikin mata suna wasa da wannan abu. Tana gani ran da za ta je gidan biki ranan ne za ta yi kwalliya. Kaga yana daga cikin kurakuran mata. In za ta je, in za ta fita fa, sai ta ga ta caɓa ado, amma in tana gida ga ganta buji-buji. Kaga akasi kenan. An ce ta yi ma mijinta kwalliya, tana ma mutanen waje kwalliya. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Haramun ne mace ta sanya gyale ta fito, haramun ne, ko ba gidan biki ba, ta fito ana ganin kayan da ta sa, wannan Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Kuma Annabi sallallahu alaihi sallama ya isar da saƙo. In ka musu nasiha sai su ce maka wai, ai ba ga Larabawa ba, sun je Dubai, sun je Saudiya. To haka ake fama da su yanda ake fama da ku su ma. Wallahi haka malamai suke fama da su, haka malamai suke fama da su akan wannan a bayan doguwar rigan da suke sa, sai su sa gyale su a matsayin wai sun yi. Wannan ba hijabi ba ne. Yanda ake fama da ku a Najeriya, su ma haka ake fama da su, malamai suke fama da su. Shi yasa ka san shi dan Najeriya da ya ga farin fata yayin wani abu yana gani ƙarshen addini kenan. To kila in ka tsare ta ma ba za ta iya karanta ko Qur'ani ba, kila ke zaki iya karanta wani abu ma. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah saboda lokaci za mu tsaya nan. Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba da daga inda muka tsaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك اللهم من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك. Akwai mutane da yawa da suka ce a sanya su addu'a, wasu marasa lafiya, wasu kuma an musu rasuwa. Muna roƙon duk wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya gida da asibiti, ya Allah Maɗaukakin sarki ka ba su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka duk inda musulmi yake mai maka sujada, Allah ka shirya da shi hanya madaidaiciya, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Fitintunu da suke faruwa a ƙasarmu, ya Allah Maɗaukakin sarki ka kare mu. Ya Allah, ka canza mana tsoro ya zama aminci, ka saukan mana da alkhairi da arziki mai albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.